Domin su yanke wannan shawara.
To, a gaskiya ba zan iya yanke hukunci a wannan ba. Kamar shekaran jiya da muka je Villa, na gaya mashi akan cewa na yi ta ƙoƙarin in gan shi don in gaya mashi irin matsalolin da muke fuskanta a jihar Zamfara, amma an toshe hanyar da zan gan shi. Sai ce mun a gaskiya shi bai sani ba. Na ce ina da hujjoji na akan cewa na yi in gan shi don in gaya mashi irin matsalolin da muke fuskanta a jihar Zamfara, wanda ko ya sani ko bai sani ba. To kaga ba zan ce lalle lalle ya sani ba, amma ya ce min in magana da chief security officer ɗin shi akan cewa zai ganni don mu zauna mu tattauna, ya ji irin matsalolin da muke fuskanta a wannan jiha tamu. To idan
Kada da ya manta, ana nan cikin shafin nan namu na Pro Multimedia. Kada kuma a manta a danna mana alamar subscribe.
Wannan lokacin yayi shine zan iya sanin akan cewa ko ya sani ko kuma bai sani ba.
Yanzu mu leƙa maganar yaƙi da cin hanci da rashawa. Kusan kamar da na faɗa tun farko, gwamnatin Shugaba Buhari tana magana yaƙi da cin hanci rashawa, gwamnatin Tinubu haka ma ita ma ta ce za ta ɗora. Amma mutane da dama ba su gamsu cewa yaƙi da cin hanci da rashawa ƙarƙashin gwamnatin Shugaba Muhammadu Buhari ba, ƙarƙashin jagorancin su Ibrahim Mustapha Magu, ya wani tasiri, ya yi wani albarka a cikin Najeriya ba, har ana cewa ma gara gwamnati.